Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka. Kashi na 12. Wayar Ahmad ta shiga ƙara, firgigit ta dawo cikin nutsuwarta. Sai ta daidaita kanta kafin ta soma amsa wayar. Tana yi tana fita. Asma'u ce ke tambayar ta ta shigo. Kicin ta isa inda ta samu su Baba Yalwa suna aiki. Zama ta suna fira da Baba Yalwa. A nan Asma'u ta same ta suka wuce ɗakin Amatu. Asma'u take ce mata za ta raka ta gidan ƙawarta anjima da yamma nan bayan layin su. Da haka ƙarfe 5 saura Amatu ta fito cikin shiri. A tamba ta sanya riga da zani ta rufe jikinta da hijab, sai wayarta da ta riƙe a hannu. Da handbag ɗinta tana hannun Haidar. Da ta tuna hakan sai ranta ya ɓaci, ta rasa gano dalilinsa na takurawa rayuwarta. A kamfawun suka haɗu da Asma'u, murmushi suka sakar ma juna kafin suka fice gidan a kafa. A bakin gate, gate man ne zaune kan benci. Ganin wanda ke zaune tare da shi ya matuƙar ba ma Amatullah mamaki. Ba na ba ne illa Haidar. Cikin ƙananan kaya yake da suka yi matuƙar fidda kansa na handsome. Tasowa ya nufi wurin su. Jin ya kama sunan Amatullah ya sa Asma'u tsayawa. Amatun ta gaba. Sun gaisa da Asma'u, ya gabatar mata da kansa a matsayin ɗan ajin su Amatu. Ya miƙa mata handbag ɗin Amatun tare da roƙonta ta roƙa mashi alfarma wurin Amatu ko da gaisawa ne su riƙa yi. Ta ce kar ya damu. Suka yi sallama ta bayan Amatun, shi kuma ya nufi inda ya ajiye motarsa ya shiga ya bar wurin. To malama, ki tsaya na mana. Waiwayowa ta ganin Asma'u ita kaɗai, sai ta tsayar har ta ƙaraso. Zuba ma Amatu idanu ta yi har sai da ta hure mata ido. Kallon fa lafiya? Ta faɗi tana murguɗa baki. Murmushi ta saki. Bestie na 'yan duniya, me ya laifin wannan gayan ne har da bai cancanci ki saurare shi ba? Ɓata fuska ta ce, dan Allah mu je, ki share zancensa. In tafiyar ta sai ma gyaran tsayuwa da ta. Allah sai kin faɗa min. Mur ta sha sosai haɗe da jan ta tsaki. Saboda Allah ni me haɗi na da shi da zai tabi na? Dan ta soma bata labarin tun inda ya fara ta da Zainab har zuwa yanzu. Ta ƙara da cewa ya jefa ni cikin zulumi, ya takura min, har fa cikin makaranta zaki ga abokanansa suna shaye-shayen su, ga tara mata. Ni ba irin kalolin 'yan matan shi bace ba. Amma yana da kyau ki tsaya ki saurare shi ko da sau ɗaya ne. Kalli can. Asma'u ta faɗi. Amatu ta bi hannun Asma'un da kallo inda take nuna mata. Wani tamfatsetsen gida ne cikin hamshaƙen gine-ginen da ke layin. Ta ce na gani, meye? Gidan su Haidar kenan. Wani Haidar ɗin? Dama kin san shi har kin san gidansu? Ta faɗi tana zaro ido. Murmushi Asma'u ta yi mata ta ce na san shi ta dalilin ƙawata Kaltum wadda Allah ya jarabta da sansa. Wurinta nake ganin hotonsa. Akwai ƙanwarsa da muke class ɗaya. Kin ji fa har ƙanwarsa ma ta zo ta wuce sa. Ni dai na yi mamakin a ce sai yanzu ya shiga jami'a. Ko da yake yanzu ma wani karatun yake yi. Suna shigowa dai neman. Asma'u ta girgiza kai ta ce ke fa malama ce Bestie na. Kika sani ko ya shiryu ta sanadin san da yake maki? Amatu ta ɓata fuska ta ce ki rufa min asiri dan Allah, ki daina haɗa ni da shi, ni wallahi tsoronsa nake ji. Daidai nan suka shiga gidan, hakan ya sa sun yi shiru. A wannan dare kam Amatu ta kwana da tunani kala-kala. Na farko, halin da ‘yar uwarta ta jefa kanta na bin malamai wanda ta san ba tarbiyyar gidansu ba ce, ruɗin duniya ne kawai ya ɗebe ta. Firar matan da ta saurara a bikin su Muktar ta riƙa dawo mata da suke faɗin Sumayya ta mallake gidan, sai kuma na biyun tana tunanin me Haidar yake nema da ita. Da safe barcinta ta sha don bata da lectures sai ƙarfe 2. Ta tashi ta yi wanka, tana cikin shiri kiran Sumayya ya shigo wayarta. Ta ce ta same ta falonta. Da sauri ta ƙarasa shirin sai ta isa falon. Su biyu ta samu, Sumayyan da Anti Farida matan Muktar, wadda tun shigowar Amatu take murmushi. Ita ma murmushin ta yi ta zauna ta fara gaishe ta. Ta ce cewa ne a kira ki magaisa tunda kukun kirkin ku yayi yawa. Amatu ta fara kame kame, ƙarshe dai ta ba ta haƙuri kan za su riƙa zuwa. Sun ɗan taɓa fira kafin ta miƙe ta yi ma Sumayya sallama. Amatu ta bayanta tana saɓe da Sadiq a kafaɗarta har inda ta adana motarta. Ta shiga, Amatu na rufe mata ƙofa tana cewa sai mun zo ko kuma sai kun kira mu ba. Wani kallo ta yi ma Amatu. A'a, ba zuwa za ku yi ba in har sai na kira ku. Kiran naku ai ba yanzu ba. Ta tada motar sai ta bar gidan. Amatu ta koma ciki, abinci ta ci kafin ta fita zuwa makaranta. A hanyar ta zuwa department ɗinsu idonta ya gane mata Haidar a ƙarƙashin wata bishiyar maina shi da abokansa. Hayaƙi suke tada, wurin ya kaure kamar gajimare. Kau da kanta ta yi, gabanta na faɗuwa. Haidar ya yi saurin tasowa ya tunkare ta. Ganin ba ta da niyyar tsayawa ya sa ya sha gabanta. Tilas ta tsaya amma zuciyarta na raɗa mata. Yau da yake cire tsoro, ki yi magayan nan kashe dai ya fita harkar ki ko kin huta. Idonta ta watsa cikin nasa, shi ma idanuwansa fes a kanta. Tilas ta cire nata. Cikin faɗa ta ce masa wai me ma Haɗina da kai ne? Me yasa kake son takura ma rayuwata? Me na yi maka ne? Sai kuka ya ƙwace mata. So da ƙauna. Take ta tsayar da kukan da take idanunta ta zuba masa ta cewa kake so? Ya ce ke. Ya faɗa hannuwansa haɗe a ƙirjinsa. Wace maka ni ina cikin irin matan da kake so? Rayuwata ta sha bamban da taka. A kullum ƙoƙarina in kiyaye dokokin Allah, yayin da kai kuma barna ita ce aikinka. Ka dube ka, ƙaramin yaro da kai zaka ce kana so na? Langabar da kai yayi kafin ya miƙa hannu zai taɓa ta. Ko me kuma ya tuna sai ya saurin janye hannun. Namiji baya yi ma mace ƙanƙanta Amatullah, kuma halayena da baki so ba ta hanyar guduna za ki sa in canza ba. Ki yi haƙuri ki riƙa mu'amala da ni ko da ta gaisuwa ne, ko ba za ki yarda da sanda na ce ina maki ba. Allah ya kyauta a ganni tare da kai. Ta faɗa cikin tsiwa. A riƙa min kallon 'yar iska. Cewa ya ƙara ya ce ni ne ɗan iska Amatu? Bata ba shi amsa ba ta raɓa ta gefensa ta wuce ta yabi bayanta yana kiranta. Sai dai ko waiwaye ba ta yi ba. Ƙarfe 5 ta fito lecture ta nufi caf. Photocopy za ta yi na wata hand out da ta karɓa wurin wata coursemate ɗinta. Tana dawowa sai sauri take yi don yamma ta soma yi, kuma hanyar da ta biyo akwai duhun bishiyoyi. Jama'a ma ba cika bi suka yi ba sosai. Jin kamar magana a bayanta ya sa ta waiwayawa a ɗan tsorace. Matasa ne su biyu, irin kallon da suke mata kamar mayunwacin zaki ya samu abinci. Hakan ya kuma tsoratar da ita. Yaya dai 'yan mata? Ɗaya daga cikinsu ya faɗa suna ci gaba da matsota. Haɗa idanu suka yi sai suka yi alama da ido wanda su kaɗai suka san me suke nufi. Ɗayan ya ce ni fa baba na matsa in ga abin da bebin nan take ɓoyewa kullum a hijabi. Idanun Amatu suka yi waje, jikinta ya kama rawa, ta shiga ba su haƙuri. Bata ankara ba ɗayan ya fisge hijabi ɗinta. Kanta ko ɗan kwali ba ta da shi, riga da skirt ne jikinta na English wear da suka kama jikinta ɗan. Kuka ta fasa, ɗayan ya taɗiyo ƙafarta sai ga ta faɗa kansa. Suka shiga kicikicin raba ta da rigarta. Sai ihu take tana neman ɗauki, idanuwanta ta rufe ruf. Ƙarar dukan da ta ji ne lokaci guda kuma aka sake ta. Durƙusawa ta yi a gurin ta buɗe idanuwanta. Haidar ne yake riƙe da matashin ɗaya yana naushinsa, naushin kuma ba na wasa ba. Ɗayan kuma ya ranta a nakare. Sai da ya haɗa mashi jini da majina kafin ya ji roƙon da yake masa ya sake sa. Wurin da suka jefar da hijab ɗinta ya nufa. Kallo ɗaya ya mata sai ya juya. Jefa mata ya da sauri ta ɗauko ta sanya. Har lokacin jikinta rawa yake yi. Ya tako ya tsaya gabanta ya ce mu je. Ya bata umarni kamar wadda ƙwai ya fashe mawa. Haka ta wuce yana biye da ita da kayayyakinta da ta zubar. Wayaye yana kwatanta inda yake ya ce a kawo masa motarsa. Abokansa suka iso, sai dai duk yanda ya so ya yarda ta hau motar ƙiyawa ta yi. Sai sharar hawayen da suka ki tsayawa a idanunta take yi. Binta ya tare mata mota ya faɗi inda za a kai ta. Sannan ya koma gurin abokanansa waɗanda baƙin cikinsa ya cika masa ciki. Ba su ga wata tsiya da wannan bebin take da shi ba wanda ya sa yake faman binta tana garasa kamar wani gare. Kanta duk ya biya susuce. Tunda Amatullah ta dawo gida bata tsaya neman kowa ba, ɗakinta ta zarce. Gadonta ta faɗa kwanciya ta fuskar tana kallon rufin ɗakin, sai dai idanuwanta a lamshe suke. Hannunta ɗaya akan goshinta da take jin yana sara mata. Godiya take ta yi ma Allah da ya tseratar da ita daga hannun waɗannan 'yan iskan matasan. Banda Allah ya agaje ta ya kawo mata Haidar ɗin, da yanzu sun lalata mata rayuwa. Tuna Haidar ya sa ta ji wani irin kunya ta lulluɓe ta. Ɗazu ta gama mashi rashin kunya, kalli taimakon da ya mata. Ita yanzu da wani idon ma za ta dube sa. Maganar ta ji ana yi har ana taɓa ta shi yasa ta buɗe idanunta. Baba Yalwa ce tsaye kanta ta yunƙura ta tashi zaune. Lafiya uwar ɗakina? Hajiya ta ce in zo in duba ki. Rabon da ta ganki tunda za ki tafi makaranta. Ɗan guntun tsaki ta ja ta ce kaina ne ke ciwo baba. Aisha ta miƙe. Bari in samo maki wani abin ki ci kafin ki sha magani. Girgiza kai ta ce ba zan ci komai ba baba. Ficewa ta yi kafin ta dawo ɗauke da madaidaicin kofi. Fura ce uwar ɗaki na, ki daure ki sha. Tashi ta ta sha ta babu laifi kafin ta kora da magani. Dire kwaf ɗin ta ta jingina kanta jikin gadon. Ta lumshe idanuwanta sai ga hawaye na sauka akan kumatunta. Baba Yalwa ta yi saurin sauke tiran hannunta da ta shigo da shi ta zauna tana tambayar ta me ya same ta. Da ƙyar da lallashi ta samu Amatullah ta soma warware mata matsalar da take damunta tun farkon haɗuwarta da Haidar har zuwa yau. Shiru Baba ta yi na tsawon lokaci kafin ta ɗago ta ce ki yi addu'a uwar ɗakina.
Ni ma zan taya ki. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Gyaɗa mata kai ta ce, "Baba." Baba ta jawo tiran da ta shigo da shi, ta zuba sinasir da miyar ganye wadda take ta zabga ƙamshi. Da ƙyar da ƙyar da ban baki ta samu ta ce. Ta koma ta kwanta. Ranar da zazzaɓi ta kwana, sai da ta shafe kwanaki 3 tana fama da jiki, har sai da Sumayya ta kira family doctor ɗinsu ya duba ta. Kashe motar shi a ma'adanar motocin gidan nasu. A hankali ya fito ya nufi ainihin cikin gidan. Upstairs ya haura bayan ya wuce mominsa da ƙannensa zaune a falo suna kallo. Duba ɗaya kowace ta yi mashi, suka mai da kansu suka ci gaba da kallon. Sun jima zaune har aka yi sallar la'asar. Mominsa hankalinta na kansa don har lokacin bai fito ba. Ta dubi ɗiyarta Zara ta ce, "Ki dubo yayanku mana, shirin ya yi yawa." A ɗan tsorace ta dubi momin nasu. "Ni kuma momi, ba gara ki aiki baby ba? Ita yana ɗan yi mata magana, amma ni wallahi kin san tsoronsa nake ji." Ita ma bebin tsalle ta ta dire ta ce a yanda ta ga ya shigo ba za ta iya zuwa wurinsa ba. Kan dole dai momin da kanta ta nufi upstairs ɗin don duba halin da ɗan nata yake ciki. Sai dai har ta ƙaraci buga ƙofar bata ji ko motsinsa ba. Dole ta koma inda ta fito. Shi kuma lokacin ɗif yake na ababen gusar da hankali da ya sha don su mantar da shi halin da ƙin saurararsa da Amatu ba ta yi. Ga tashin hankalinsa tun ranar da ya ƙwace ta hannun 'yan iskan yaran da suka yi ƙoƙarin keta mata haddi, bai ƙara saka ta a ido ba. Phone ɗin shi da ke gefensa ta ɗau ƙara, wanda zaman shi ɗakin an kira sa ya fi sau 20. Yana ji amma ko hannunsa ba zai iya ɗagawa ba. Abokansa ne ke kiransa kan wani birthday party da za a yi na wani abokinsu, za kuma a shuka tsiya irin yadda suke so. Sai wuraren magariba abin da ya sha suka sake sa. Bathroom ya shiga ya wanka, ya fito ya shirya cikin wando tirikwata da farar rigar polo. Ya zari key ɗin motarsa ya sauko downstairs. Momin shi na nan ita da ƙannensa. Ganin ya shige ne zai fice ya sanya momin kiran sunansa. Tsayawa ya cak ba tare da ya waiwaya ba. "Baka ci abinci ba son, ka wuni a ɗaki." "Na ƙoshi." Ya furta kai tsaye ya kuma fice da sauri ya isa wurin motarsa. Ya faɗa sai ya bar gidan. Layin su Amatu ya shiga yana tsaye da motarsa. Kira na shigowa wurinsa. Abokinsa ne Bobby. Ya yi parking ya ce, "Haba guy, kana ina ne? Mun zo gida mun same ka. Mun zo gida mu same ka, mommy ta ce yanzu ka bar gidan kuma." Ɗan tsaki ya ce, "Ku je kawai, ba zan samu zuwa ba." Da mamaki a muryarsa ya ce, "Haba Haidar, ka manta manyan babes ɗin da za su zo wurin ne ga?" Tsaki ya ja ya kashe wayarsa. Fita ya isa inda baba mai gadi ke zaune, don har sun fara sabawa saboda yawan zuwan da Haidar ɗin ke yi. A fatan da yake ko zai ga gilman Amatu. A nan ya ɗan yi ma baba mai gadin maganar Amatu, shi kuma ya shaida mashi bata da lafiya. Roƙon baban yayi ya shiga ya masa magana da ita. Baban bai ƙi ba, ya tashi ya shiga cikin gidan. Baba Yalwa ce ta fito ya faɗa mata saƙon. Ta koma ta samu Amatu wadda ke kishingiɗe kan gado. Bata jima da yin wanka ba, sanye take cikin dakakkiyar doguwar riga kalar ta ja. Ƙirjin rigar caccaɓe yake da kwalliya, ta rufe kanta da gyalen rigar. Fuskar ta ba wata kwalliya ta mata ba. Hoda ta murza sai lip glow da ta shafa a leɓɓanta. Ƙamshi mai sanyi take yi. Daga ɗan nesa da ita ta tsaya uwar ɗakinta. Tana kiran, "Uwar ɗakina, kina da baƙo a waje fa." Ɗan buɗe ido Amatu ta yi, "Ni kuma baba, waye da wannan saƙon dan Allah?" "Baba mai gadi ne ya aiko," ta bata amsa. Ɗan shiru Amatu ta yi kafin ta yi magana. "Ba zan iya fita ba baba. Daure uwar ɗakina." Baba ta faɗi cikin sigar lallashi. Wasan gaske baba ta fahimci Amatu ba za ta fita ba, sai ta fita ta bar ɗakin ta shaida ma baba mai gadi abin da kenan. Da kansa Haidar ɗin ya roƙi baban baba ta kira mishi Amatu. Baba ta koma da ƙyar da jiɓin goshi ta samu Amatu ta fita tana fushi. Bakin gate ɗin ta tsaya tana kalle-kalle inda za ta ga mai neman ta. Baba mai gadi ya nuna mata da hannu. Ta nufi mutumin da ya juya baya ya kwantar da jikinsa jikin motarsa. Cikin siririyar murya ta mashi sallama. A hankali ya waiwayo duk da ƙwayar idanunsa suna cikin gilas fari. Hakan bai hana a gane canjawar da suka yi ba. Shaidar ya yi nisa a tunani. Sun koyar da kanta ta tana mamaki a ranta girman Haidar da zamantowarsa cikakken namiji. Baka danganta shi da shekarunsa, sai kuma ta ga ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da hutun da yake ciki. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.